Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da warhaka. Kafin mu ci gaba, kada ku mance ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa mana ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Garkuwa kashi na 26. A can cikin motar kuwa, cikin tashin hankali ya Hashim ya yi wa Dr. Aliyu duk bayanin abin da ya faru da halin da Jabir ke ciki. Ya ƙara da cewa a shirya komai na bashi taimakon gaggawa. Jin haka ne ya sa Dr. Aliyu ta da motar ambulance wanda take nan cikin asibitin da ke cikin makarantar nasu. Ta zo bakin asalin babban gate ɗin masarautar nasu. Kana ya kira babban abokin shi Dr. Sanju, wanda ba Indiya ne, wani aiki ne ya kawo shi ƙasar. Tuni suka iso bakin gate ɗin, cikin motar ambulance ɗin suka shiga suka zauna tare da haɗa duk wani abu na taimakon gaggawa da za a yi mishi. A cikin motar kuwa gaba ɗaya ya gama yage rigarsa, ya fisge wandon ma ya yage shi fata-fata. Ganin wani irin kallo da ya yi wa Harun ne ya sa Harun yin maza ya matsa tare da yin maganar zuci. Ka gani ko Lamiɗo, hegen tsoho, kai ka dace da ka zauna kusa da shi, in ma yagawar ne ya yage ka. A zahiri kuwa fuska ya ɗan haɗe tare da cewa, ka fa gama yaga kayanka, yanzu nawa ne suka rage a jikina. Na ga ji kake kamar ka yaga mu, yasin to ba mu muka karzo man ba. Daidai lokacin kuma sarkin ƙofa ya buɗe musu ƙofar babban gate ɗin, kana suka kutsa kai. Suna shiga, ko fakin ba su gama daidaitawa ba, Jabir ya sa hannu ya buɗe murfin motar, ƙafar shi ya zuro waje, wanda ganin haka ya sa Dr. Aliyu ya fito da sauri. Sai dai kafin ma ya fito, tuni Jabir ya fito cikin motar ya nufi asalin ƙaramin gate ɗin da zai sada ka da asalin cikin farfajiyar. Kusan a tare suka fito daga motocin gaba ɗayansu. Cikin tsananin tashin hankali ya Hashim ke ƙwalla mishi kira, amma ina, bai ko jiyo inda suke ba. Baya kuma jin su sosai saboda duhu da jirin da yake gani. Da gudu Harun da Jalal Jamil suka biyo shi a baya. Cikin rauni Jamil ke cewa, Hamma Jabir, dan Allah ka tsaya, Baba Aliyu zai duba ka. Kaga fa har yanzu jinin bai daina zuba ba. Ina, ai baya tare da su, tafiya kawai yake yi ba tare da ya san inda yake jefa ƙafarsa ba. Ganin haka ne Dr. Aliyu ya koma cikin ambulance ɗin ya ja ta ya nufi inda yake, sai dai tuni har ya shiga cikin asalin farfajiyar. Harun, Jalal, Jamil, Hashim, ɗan barista Kamal, Suleiman da Imran duk suna biye da shi a baya da gudu-gudu da sassarfa. Lamido da tawagarsa kuwa komawa suka yi cikin motocin suka ja suka nufi cikin gidan. Shi kuwa Sheikh Jabir tuni ya isa bakin side ɗin shi, cikin tsananin rawan jiki da duhu ya kutsa kanshi ciki. A babban falon ya samu jakadiyarsu, tana ganin shi ta miƙe tsaye cikin tsananin tashin hankali. Ta tsaya ganin ya ɗaga mata hannun shi ɗaya, kana ya sa hannun shi ɗaya kuma ya dafa kanshi. Cikin wani irin kyarma yake wani irin taku da jan wani irin dogon numfashi ya nufi part ɗin shi. Yana shiga falon shi na musamman, su Harun na shiga babban falon. A nan su Jamil kan suka tsaya, shi kuwa Harun da sassarfa ya bi bayan shi. Yana shiga falon nashi ya hango shi ya shiga bedroom ɗin shi, ya kuma mai da ƙofar ya rufe. Kai tsaye bathroom ya wuce. Yana shiga ya rufe idanun shi, yana shiga wani irin duhu ya rufe idanun shi, a hankali ya tafi. A can rugar Bani kuwa, Junaina har ta shiga kicin ta sunkuyo za ta ɗauki akushin naman gasassun zabbin, sai kuma ta fito a guje kai tsaye inda ake gasar shaɗi ta nufa. Haka ta rinka kutsa cikin taron har ta isa gaba-gaba kusa da ya Salmanu. Ganin irin dukan da ake yi wa wannan kyakkyawan mutumin da ta gani ne yasa ta kuka da ihu. Kukanta ne yasa Salmanu kuka, ya kuma ja hannunta ya fito baya da ita. Hannunta ɗaya riƙe ne ya ji yadda yake jikinta ke kakkarwa kamar mazari. Bayan ya yi sujjadar ya ɗago ne ya ce mata maza ta koma gida. A haka ta koma tana kuka a inda ta bar Shatu da su Rafi'a da Ummi. A nan ta dawo ta same su. Kai tsaye kicin ɗin ta nufa, da sauri ta ɗauko akushin ta fito ta nufi inda suke. Cikin rawan jiki ta sunkuyo ta sauke musu akushin ta ajiye a tsakiyar su. Kana ita ma ta zauna a kusa da Ummi da ke jingine da jikin bishiyar mangwaro. Jiki na rawa ta sa hannunta ta janye faifayin da aka rufe akushin da shi. Wani irin lumshe ido Rafi'a ta yi saboda wani irin ƙamshin da ya buɗe hancinta. Ummi kuwa ido ta zuba a akushin tana jin yawun bakinta na tsinkewa. Shatu kuwa gyara zamanta ta yi saboda wani irin azababben ƙugin yunwa da cikin ta yayi. Cikin sanyi suka gyara zaman su gaba ɗaya. A hankali Shatu ta riƙe hannun Junaina cikin zub da hawaye ta ce, je ki wanko hannunki sai ki zo da plate da ƙaramin akushi mu ɗiba wa Baffa mu sa wa Ummi a plate ɗin. Cikin sanyi ta tura baki kana ta miƙe tsaye. Gindin randunan su ta matso, ƴar ƙaramar butar ta ta ɗauka ta wanke hannunta, sannan ta nufi cikin madafar su. Tana shiga ta ɗauki ludayi da ƙaramin akushi kana ta da plate, sannan ta fito. Tana fitowa ta zo ta zauna gaban su ta miƙa Shatu. Cikin sanyin jiki ta ce, "Ba wa Rafi'a ta ɗiba masu, wallahi jikina duka rawa yake yi." Amsar plate ɗin Rafi'a ta fara ɗiba wa Ummi rabin zabuwa, kana ta sa wa Baffa gudar da romanta, tana cewa, "Garkuwa, yunwa ce fa. A ce mutum ya wuni ya kuma kwana bai ci komi ba, ya kuwa wuni ba abin da ya ci, ai dole ki ji jiri. Gashi yawan kukan da kike yi ne ya sa miki zazzaɓi." Ta ƙarashe maganar tana rufewa Baffa nashi, kana ta ce, "To mu ci." A tare suka saka hannuwansu cikin akushin. Junaina ce ta fara yago tattausan farin tsokar kundin zabuwar cikin haɗiye yawo. Ta kai hannunta bakinta. Kusa da bakinta kenan wani ƙaton ƙadangare ya faɗo jikinta. Wani irin tsalle ta yi tare da rauza ihu ta faɗa jikin Aisha. Tuni ta yi fatali da akushin, gasassun zabin nan ya ɓare ƙasa kirif. A firgice Ummi ta yunƙuro tare da nufar inda suke, wanda hakan ya sa ta yi fatali da akushin da aka sa wa Baffa zabuwar da kuma take wanda aka zuba mata a plate ɗin ya ɓare cikin lallausan yashin garin. Ita kuwa Junaina gaba ɗaya jikinta kakkarwa yake, fisge-fisge take tana ƙwaƙumar Shatu, saboda ita ji take kamar dai har yanzu ƙadangaren yana jikinta. Cikin kiɗima Shatu ta rungume ta tare da cewa, "Ke Junaina, ki bar ihun, ƙadangaren ma ya razana da ihun da kika kurma, ya sauka ya tafi." Jin haka ne yasa ta tashi zaune tare da zazzaro ido. Rafi'a kuwa dariya ta sa tare da cewa, "Kai Junaina, ya san kin cuce mu. Kalli fa yadda kika yi fatali da akushin nan." Cikin sanyi Shatu ta ce, "Haba, wannan abu dai Allah ya yi ba rabon mu ba ne. Ni da ma can haka nan in na ga naman sai in ji zuciyata ya tsinke, ashe ba rabon mu ba ne. Da mun ci ma da mun harar da shi." Ita kuwa Ummi jan hannun Junaina ta yi, kana ta zauna kusa da Shatu. A hankali ta jingina kanta da kafaɗan Shatu. Rafi'a kuwa miƙewa ta yi ta shiga kicin ɗinsu. Abincin da ta dafa musu ta kawo musu ta ajiye a gefe. Sannan ta ɗauko tsintsiyar kwakwa ta share, ta kwashe naman kakaf ta maida shi cikin babban akushin ta rufe. Sannan ta je ta wanke hannunta, kana ta zo ta zauna suka fara cin abincin. A can cikin fadar masarautar Joɗa kuwa, jinjiri na ɗiban shiga duhu da ke rufe mishi gani ne ya sa shi tafiya a hankali tare da dafa jikin gini. A haka har ya isa bakin jacuzzi. A hankali ya zare alkyabbar jikin shi ya wurgar da shi can gefe, kana ya tura ƙofar jacuzzin ya shiga. Tsayuwa ya yi tsakiyar shi, hannun na rawa ya buɗe shawar ruwan ɗumi, wani irin numfarfashi wahala yake saukewa. Lokacin da ya ji ruwan ɗumi yana ratsa raɗe-raɗin azababbun bulalan da ya sha. Wasu irin hawaye masu masifar zafi ne ji suna tsatsafo mashi cikin jijiyoyin kyakkyawan idanun shi, sai dai ba su kai ga damar samun zubowa ba. Wani irin tsuma duk ilahirin sashen jikin shi ya fara. Zafin ruwan yake ji har cikin ƙoƙon ran shi, wani irin kakkarwa haƙoran shi suke yi har suna dukan juna kat kat. Kanshi ya sunkuyar tare da buɗe idanun shi a hankali, ruwan da ke gangarowa daga jikin shi yana bin ƙasa inda zai gangara yake kallo, saboda zaka ce jini ne ba ruwa ba, saboda yana wanke mishi jinin jikin shi. Haka ya tsaya a ƙasar ruwan ɗumin har sai da ya ga jinin ya daina zuba kamar da fari, sannan ya sa hannun shi ya ɗauki daddaɗan sabulun wankan shi ya fara murza sabulun ta wani sashi na jikinsa. Wani irin wahaltaccen ƙara yayi lokacin da sabulun ya ratsa inda ya farfashe a jikin shi. Cikin rauni ya ce, "Wayyo Allah na, wayyo mami na, zan mutu, zafi zai kashe ni tun kafin cikar burina." Ci gaba yayi da murza sabulun tare da ci gaba da cewa, "Wayyo Umaima, wayyo Ummi." Sai kuma ya tauna lips ɗin shi, kana ya rumtsa idanun shi yayi ta murza sabulun ta ko ina yana yi, ruwan ɗumi na dukan shi. A haka yayi wanka ya wanke duk wani jini da ke jikin shi, yayi fes, alwala yayi, kana ya fito cikin glass ɗin, sannan ya ɗauki wani tattausan baby towel fari ƙal ya ɗaura a ƙirjin shi ya sauko har zuwa gwiwansa. Hannun shi ya sa ya murza farin boxer da ke jikinsa wanda ɗazu yake jiƙe da jini, yanzu kuma yayi fari tas. Murza boxer ɗin yayi har ƙasa, kana ya ɗaura shi kan alkyabbar jikin shi da ya cire cikin washing machine ya sa su, kana ya fara yin taku a hankali ya iso gaban drawer glass ɗin da ke cikin bathroom ɗin. Wani tattausan gajeren wando fari tas mai ratsin sky blue ya saka. Gajeren wandon ya zo mishi har gwiwarsa kuma mai ɗan faɗi ne. Wata tattaunawar riga mai guntun hannu wacce ita ma fara ce da ratsin sky blue ya saka, kana ya zaro wata baƙar tattausar jallabiya doguwa har ƙasa ta zo mishi da ya zura ta. Wani hulan taɓa ka ji hadisi ya kifa kan sumar kanshi da ke da ɗan damshin ruwan ɗumi. A hankali yake taku saboda zuwa yanzu wani fitinannen zazzafan zazzaɓi yake ji. Jiki na rawa ya fito bisa sallayar shi da ke shimfiɗa a wata ƴar kusurwa ya je ya hau. Yana hawa kan sallayar ya fuskanci gabas, ya ji zuciyar shi ta yi wasai. Baya tuna komai, baya kuma jin ciwon komai a jiki da zuciyar shi saboda kushu'i da tawakkali da kyautata ibada, baya jin komai sai hasken farin cikin ibada. Kabbara ya tada tare da niyyar sallar la'asar da ya manna ta bisa laluri ya makarar da shi. A falon shi kuwa, Hankalin Harun ya tashi, yana nan tsaye bakin ƙofa yana ta magiyar ya buɗe mashi, bai sani ba shi yana can har cikin bathroom ɗin shi yana nan tsaye. Mai Martaba Lamido da Galadima suka iso tare da Sarkin Shaɗi. Cikin sanyi ya ce wa Lamido ya shiga ciki kuma ya rufe ƙofar ta ciki. Ina ya rufe ƙofar ta ciki, ina ta kiran shi baya amsa. Murmushi Lamido ya yi, kana ya ce wa Galadima mu je. Kusan a tare suka fito falon suka zauna, kana ya kira Abba ya ce ya zo ya sa ɗan shi ya buɗe musu ƙofar. Jin haka ne ya sa Abba tahowa da sauri. A can babban falon kuma, cikin damuwa Jamil ya labarta wa jakadiyarsu da Anti Juwairiya abin da ya faru. Ga mamakin su sai suka ga jakadiyarsu ta yi wani ƙayataccen dariya. Cikin sakakkiyar murya ta ce, "Alhamdulillah, wannan shine abin da muka daɗe muna jira tsawon shekaru da dama." Cikin ruɗani Jalal ya ce, "Ummi, kuka daɗe kuna jira kuma?" Kai ta jinjina mishi, kana ta miƙe ta nufi kicin don har haɗa aikin da aka sata. A nan Abba ya zo ya same shi. Jalal na ganin shi ya kau da kanshi, haka ma Jamil. Imran kuma bayan shi bi suka nufi side ɗin Jabir ɗin. A falo ya samu iyayen nashi, cikin girmamawa ya rusuna ya yi wa Lamido barka da maraice. Kana ya matso kusa da bakin ƙofar bedroom ɗin Jabir, cikin ɗaga sauti ya ce, "Muhammad, Muhammad Jabir, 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 ka taso maza ka zo ka buɗe min ƙofar nan, ina jiran ka." Jabir kuma da yanzu yake raka'ar ƙarshe, sam hankalin shi baya ga jin kiran abban shi, domin a yanzu yana gaban ubangijinmu ne. Harun kuwa wayar da ke kunnen shi ya gyara riƙewa, cikin shaƙiyancin sa ya ce, "Umaima, ke dai ki cewa Sarki Jalaluddin da Sarki Abubakar baban daɗi na su yi wa masarautar Joɗa gudunmuwar suturu, domin yau dai ran 'yan maza ya ɓaci, na san sai ya yi yage kaf wani abu mai yaguwa a masarautar su." Cikin wani irin farin cikin wannan labarin da Umaima ta ji, ta yi kyakkyawar dariya tare da cewa, "Harun, yayan naka kake yi wa tsiya ko?" Cikin tura baki ya ce, "Allah ko Umaima, ke ce ma kike sa wa Jabir yana raina ni, wai yayana." Da sauri ta ce, "To ba yayanka ɗin ba ne?" Cikin yamutsa fuska ya ce, "Yayan kwana 40? Shi yasa yake min kallon kwabo biyu da sisi, saboda yana jin kuna ce mishi yayana. Wani lokacin har ce min yaro yake yi don tsabar son girma da manyance. Ni mamaki da yake bani kawai sai in zuba mishi ido in na ga yana min faɗa kamar wani ɗan cikinsa." Murmushi Umaima ta yi, kana ta ce, "Gobe zuwa jibi insha Allah ina nan zuwa masarautar Joɗo, sabida zan zo in lallashi ɗana, na san yayi zazzafan fushi tun da ya ƙi kula Dr. Aliyu ma." Daga nan suka yi sallama. Shi kuwa Sheikh Jabir sai da ya isar da sallame shi yayi addu'o'in shi kafin ya tashi a hankali ya nufi bakin ƙofar, saboda zuwa yanzu zanen bulalun sun yi tsami, ga zazzaɓi da ya mashi rubdugu. A hankali ya murɗe key ɗin ƙofar ya buɗe ta, kana ya juya ya koma kan gadon shi saboda rawa da jikin shi ke yi na zazzafan zazzaɓi da wahala. Yana kwanciya ya lumshe idon shi tare da fara karanta Suratul Kahf, kasancewar yammacin Juma'a ne. Su kuwa a falo suna jin sautin buɗe ƙofar suka zuba ƙofar ido, ganin shiru bai fito ba ne yasa Galadima da Harun suka nufi cikin ɗakin. Jin kaɗan da shigarsu, Galadima ya fito da sauri ya kira Sarkin Shaɗi da Lamiɗo kana da Abba. A tare suka nufi cikin ɗakin, suna shiga Harun ya fito. Babban falon ya koma ya nufa yana kiran jakadiyarsu da sunan da suke kiranta Ummi Ummi. Da sauri ta fito kicin ɗin riƙe da flask da kofuna, sai kuma wani ɗan ƙwarya mai kyau ruwan ciki na tururi. Da sauri ta miƙa mishi tare da cewa, "Yauwa Haruna, gashi kai musu da sauri." To ya ce, kana ya amsa ya juya ya koma can cikin ɗakin Jabir ɗin. Zaune suke gaba ɗayansu, shi kuma yana kwance ya duƙunƙune cikin wani jibgegen blanket mai masifar kyau da laushi. Sai kakkarwa yake tamkar mazari. Cikin sanyi Lamiɗo ya ɗan janye bargon tare da cewa, "Jabir." Duk da azaban zafin da yake ciki bai hana shi buɗe idon shi ba. Wani irin mugun kallo ya watsa ma Lamiɗo. Murmushi suka yi baki ɗayan su, kana cikin lallami Galadima ya sa hannun shi ya kamo nashi cikin sanyi ya ce, "Jabir, tashi ko? Tashi ka sha magani." A kufule ya ce, "Ba zan sha ba, ku bar ni in mutu tunda hakan shine fatan ku." Da sauri Abba ya kau da kai tare da yin wani faffaɗan murmushi, kana ya juyo ya kalle shi cikin ba da umarni ya ce, "Muhammad, tashi, maza tashi ka sha magani." Kan shi ya ɗan gyaɗa, kana a hankali ya fara yunƙurin tashi zaune. Ganin haka ne Harun ya yi saurin taimaka mashi ya tashi zaune. Idon shi ya rumtse saboda ji yake kamar har cikin ƙasusuwan jikin shi ake tsikara da baƙin allurai. Gashi duk inda hudar gashi yake a jikinsa sai ya ɗan tasa kamar wurin da cinnaka ya ciza. Cikin tarin kula da wani mashahurin farin ciki, Lamiɗo da kanshi ya amshi haɗin maganin da Sarkin Shaɗi ya yi mishi a wani madaidaicin kofi. Hannun shi ya sa ya amshi kofin, kana ya kai shi bakin shi, fuska ya kwaɓe saboda gafin maganin da ya ji a jikin shi. Cikin ba da umarni Abba ya ce, "Ka shanye duka." Ido ya rumtse, kana ya kafa kanshi ya shanye shi tas. Miƙa masa kofin ya yi, kana ya amshi wani kofin da Abban suke miƙa mishi, shi ma shanye shi ya yi tas.
Yana miƙa wa Lamiɗo kofin, ya fara wani irin gyatsa mai ƙarfi, gyatsan a jere a jere. Cikin sanyi Harun ya ce, "Sannu my bros." Ina, babu halin amsa dan gyatsan ya tsananta, wani irin zufa ne ya keto mishi daga tsakiyar kai har kan babbar yatsar shi. Wani irin murɗa ne ya fara ɗiban shi tamkar zai tsinke mishi 'ya'yan hanji. Cikin wani irin zabura ya fara wani irin yunƙuri, sai gashi na ta kela wani baƙin amai akan tattausan blanket ɗin nan. Murmushi Sarkin Shaɗi yayi tare da kallon aman da kyau, kana ya juya ya kalli Lamiɗo da Abba ya ce, "Da dafin kunamai yake tsuma bulalun shi, ga nan dafin yake amayarwa." Murmushi Galadima yayi tare da cewa, "Ka ji mugun banza ko?" Shi kuwa Abba ido ya zuba wa Jabir ganin yadda yake ta kela amai, fuskar shi nan ta yi jazir, jijiyar kan goshinsa nan ta tashi ta miƙe sambal. Harun kuwa tallafe shi yana ta ce mishi sannu, sai dai yayi kusan 30 minutes yana kwara aman kafin ya koma jingina jikin Harun yana ta wasu irin zafafan numfarfashi tare da lumshe idonsa. Da sauri Lamiɗo ya sa hannun shi ya tattara blanket ɗin ba tare da aman ya ɓata komai ba, ya dunƙule shi ya miƙa wa Sarkin Shaɗi. Da sauri Sarkin Shaɗi ya miƙa wa Abba wani butan duma, sannan ya amshi bargon. Shi kuwa Lamiɗo Harun ya kalla tare da cewa, "Cire mishi wannan rigar." Da sauri Harun ya ce, "To." Kana ya fara kiciniyar cirewa mishi jallabiyar. Duk da yana galabace, sai da ya ɗan ja tsaki tare da tura hannun Harun cikin muryar da ke bayyana a wahalce yake ya ce, "Ba na so, ku bar min rigata." Hannun shi Abba ya buge tare da cewa, "Bakinka ba zai mutu ba ko?" Shiru yayi yana gani Harun ya cire mishi rigar. Cikin murmushin da ganin jarumta da ƙarfin hali irin na Jabir, Galadima ya ce, "Cire wannan ta cikin ma." Ba musu ya bari Harun ya cire mishi riga. Wani irin zaro ido Harun ya ganin duk jikin shi ya yi shatin zanen irin manyan kunaman nan. Lamiɗo da Galadima da Sarkin Shaɗi kuwa murmushi suka yi tare da haɗa baki wurin cewa, "Dafin ya gama fita cikin jinin shi." Abba kuwa hannun ya haɗa ya miƙa wa Lamiɗo da ke mishi alamun zai zuba mishi abu a hannu. Wani haɗin magani ya zuba mishi cikin tafin hannun shi, murzawa ya kana ya shafa a duk jikin Jabir. Wani irin sassanyen ajiyar zuciya ya sauke tare da lumshe ido, saboda wani irin sanyin da ya ji yana ratsa shi har cikin ƙasusuwan jikin shi. Tuni wani bacci mai fitinannen daɗi ya kwashe shi. Nan suka gama yi mishi komai kana suka fita. Dr. Aliyu kuwa da ya Hashim suka shigo bisa umarnin Lamiɗo. Drip and injection and Dr. Aliyu ya ɗaura mishi tare da sa ruwan alluran a cikin ƙarin ruwan da ake yi mishi. Ganin sun gama yi mishi komai ne suka fita suka tafi, suka bar Harun kaɗai don in ruwan ya ƙare ya cire mishi. A falo kuwa ya Hashim na yi musu bayanin ya samu bacci jikin da sauƙi, duk sai suka tashi suka nufi masallaci. Jakadiyarsu da Anty Juwairiya aka bari a wurin. Sun jin shiru ba motsin Harun yasa suka tafi sashen Juwairiya don bawa hadimanta umarnin shiga kicin. Bayan awa ɗaya kuwa ruwan ya ƙare ya cire mishi, ganin yana bacci ne yasa ya shiga wanka. A can cikin gidan kuwa sashin Gimbiya Saudatu, zaune take a bisa bakin gadonta ita da Laminu ɗanta na biyu. Bidiyo da ya yi a rugar bani na zabgar Jabir yake nuna mata cike da tsantsar jin daɗi, sai dariyar mugunta suke yi. Babban ɗanta ya Hashim ne zaune can gefen su, ya zuba musu ido yana nazartar su. To su kuma me suke ji a zukatansu akan Jabir da sauran 'yan uwansa? Shin duk wannan ƙiyayyar ta mecece? Muryar Baba Nasiru suka jiyo a falon yana sallama. Da sauri Gimbiya Saudatu ta miƙe tare da kamo hannun Laminu ta ce, "Zo, taho mu je, ga can. Ga can ƙaramin babanku." Da sauri suka nufi hanyar fita. Wani irin kallo ya yi wa ya Hashim tare da jan tsaki, cikin faɗa ta ce, "Banza mara zuciya wanda bai san masoyansa da maƙiyansa ba. Ai dai duk abin da nake yi a kanka ne." Tana faɗin haka suka fice, jiki a mace bi bayan su. Allah ya sani baya son cutar da Jabir da suke yi. A falon ya same su zaune har da Baba na Bashiru suna ta sheƙa dariyar mugunta. Gefe can ya zauna ya zuba masu ido. Bayan sun ɗan tsagaita dariyar ne Baba Nasiru ya nisa tare da cewa, "Allah kenan maji roƙon bawa, gashi ya amsa min addu'o'in da na yi a safiyar yau ɗin nan. Yadda na wuni da baƙin ciki, shi kuma zai kwana da azaba." Cikin sauri Gimbiya Saudatu ta ce, "Ai ni na fi kowa farin cikin wannan dukan kawo wuƙa da aka yi wa wannan shegen yaro mai jajayen kunnuwa. Yaro mai shegen baki da rashin tsoro, duk barazanar da ake yi mashi baya kashe bakinsa. Musamman ni kam ina magana kafin ma in sauke numfashin ya bani amsa, ga shegen azanci ɗan is abin buga cincin, yau dai babu wannan bakin ai." Cikin dariyar ƙeta Laminu ya ce, "Ai wallahi Umma ni so na yi a kashe shege a can, mu binne shi a waccan ƙaramar rugar mu dawo salin alin abinmu." Cikin murtuke fuska Baba Basiru ya kalle su tare da cewa, "Ai ni yau ko mutuwa yayi ban huce baƙin cikin da na shaƙa ba lokacin da na ga ya fito ɗakin sirri da Lamiɗo. Har yanzu in na tuna zuciyata bugawa take yi. To wai Ma meye hakan ke nufi? Da farin ɗan uwanmu da aka bawa Galadima ya rasu dare ɗaya, na biyu aka bawa wancan shegen yaron mai nisan kwana Jafar ɗin masarautar. Wannan abu shi yafi komai tada mana hankali, tunda dama duk cikin yaran Lamiɗo babu wanda ya ba ko da masarautar fadanci sai Yaya Muhammad. To kuma dan ya rasu sai a maida masarautar kan jikoki a tsallake 'ya'yan duka? Cikin tafasar zuciya Laminu ya ce, yo wa ma ya sani ko su ne suka kashe mana babanmu don mulkin ya koma hannunsu, ku kuma kuka bar su. Da sauri Baba Nasiru ya ce, muka bar su kuma? A Allah ne zai bar shi ba mu in ba mu ɗauki mataki ba. Allah ya nuna ikonsa a yanzu. Shi Jafar ɗin kallon me ake yi mishi? Da sauri Gimbiya Sarauta ta ce, mahaukaci tuburan. Dariya suka yi, kana cikin rashin gamsuwa Laminu ya ce, to kuma duk da haka ai ba a dawo da masarautar kanmu ba. Sai aka ba wa ɗan tsohon sarkin wannan baffan naku mai farin gemu. Bayan nan kuwa duk bai ba wa kowa mulkin komai ba, dan sakacinku an ɗauki mulkin garkuwa an bashi. Cikin sanyi ya Hashim ya harari ƙanin nashi tare da cewa, Laminu, ka fa ji tsoron Allah, ka tsarkake zuciyarka, ka raba kanka da wannan zalunci da kafurar zuciya. Cikin zafi Gimbiya Saudatu ta ce, rufe min baki samodaran banza, sako tumaki ɓallo jakai. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ni Mama Muhibba nake cewa mu wuni lafiya.